Hakim bin Maulana Shekati ya kara musu yarda. To, ka ce bincike da manyan mutane, ga lokaci ya tafi. Ina haɗa gaisuwa gaba ɗaya cikin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a wannan babban birni, Asimatul Faida, wanda Shehu radiyallahu anhu yake ce na bar Kano amma zuciyar tana Kano, jikin ya bar Kano, zuciyar tana Kano. Alhamdulillah, mun zo inda Shehu radiyallahu anhu yake faɗi ko ina yake, zuciyar tana nan. A manyan shugabannin mu, shekhannan da jagorori na wannan majma'a Ababi Sheikh radiyallahu anhu, da kuma ‘yan uwana muridai, almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ƙara maimaitawa, a yafe mun daga kama sunaye saboda yanayin lokaci. A dukkaninku shugabanninmu ne masu girma, kuma ababen ambata a wurin Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Gabanin in fara magana, zan roƙi masu gabatarwa, an ce za a fara muhadara ƙarfe 10 zuwa 12, tana da awa 2. To yanzu ya zama ƙarfe 11 aka fara, don haka har yanzu zuwa 12 ne ko akwai canji? Don in san abin da zan faɗa. Zuwa 12 ne? Zuwa 1? Zuwa 12 ne har yanzu ko? Da haka yanzu minti 50 ya rage mana da ni da Maulana Sheikh Abubakar Madatai. Kila zan yi minti 5 ko 10 da sauran. Abu na biyu, ina ba da hanzari ga waɗanda muzakkira ta shiga hannunsu. Akwai kusakurai da yawa wanda tashin ero ne bayan an fara, har an fara printing, da na duba na ga akwai kusakurai, na sake gyarawa, na kuma turo da wani PDF ɗin mafi kyau. To amma already har an riga an yi printing wannan, da haka sai a yafe mana daga kusakuran da za a gani. Akwai nuska da na sake turowa wadda na ɗan yi tahririn ta, insha Allah da ita ta shigo hannu ba za a iske waɗannan kusakuran ba. Abu na gaba, muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala da gaskiya lokacin da na samu sako daga majma'u cewa an zaɓi zan yi magana akan daurin Shehu radiyallahu anhu wajen tabbatar da zaman lafiya da lumana da aminci, abu biyu ya faru da ni. Abu na farko, na ji daɗi kaɗai. Dalilin jin daɗin shi ne, idan har wannan jagorori namu suka shirya wani lamari a cikin Shehu radiyallahu anhu, suka zata maka cewa su gayyace ka ka zo ka saurara, ba su ce wani abu ba, to ya ishi kowa ya gode wa Allah cewa shaida ce, cewa shaida ce kana son Shehu. Shi kuma idan ka samu kanka a cikin masoya Shehu radiyallahu anhu, to ta Bahaushe kakarka ta yanke saka. Dan haka dama kullum muna jira daga ma'abota abu wa shahida shahidun min ahliha su shaide mu akan cewa muna da alaƙa wadda take ba mai yankewa da Shehu. Mun gode wa Allah, wannan abin shine mun farin ciki ƙwarai da gaske. Amma abu na biyu da ya dan taba ni shine sai na ji tsoro. Yin magana a cikin Shehu radiyallahu anhu abu ne mai wahalan gaske. Maulana Musha Razzaqi Kusa radiyallahu anhu ya faɗa a cikin diwanin shi Al-Jawhar al-Fard, yake cewa a wata kasida: "Fasalni anil inyasi ya mutajahilu, huwa al-fard la fardan siwahu yumasilu, huwa al-lubb fil albabi la kishra fawqahu, huwa al-jawhar al-asfa wa fil husni kamil." Yayi ta bayanin wane ne shi. Kaga shi ya ce ku zo ku tambaye ni Shehu ko, amma daga ƙarshe da yayi ta magana, yayi ta magana, ko shi din sai ce akwai wani abu fa: huwa al-adami hissan ma'anihi fawqa za siyadatuhu wa ma Arafa al-inyasa, huwa al-abdu haqqan ghayra anni jahiltuhu, wa ma Arafa al-inyas illa al-qawami, huwa al-adami hissan ma'anihi fawqa za siyadatuhu bin nas laysat masu. Yace to na san dai Shehu Ibrahim bawan Allah ne, wannan ba ku kwanto, dan shi ma Shehu radiyallahu anhu ya faɗa da kanshi yana cewa wa inni ubaidullahi atlu kitabahu. Shehu radiyallahu anhu yace ni bawan Allah ne. Akwai wani abu koyayi a cikin wannan maganar da shi ya faɗa, wa inni ubaidullahi Atlu kitabahu, ba zai bayyana gare mu ba sai mun koma mun kalli rayuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda saboda tsananin soyayyar da wasu suka samu kansu a cikin suka allantar da shi, a daidai lokacin da saboda tsananin ƙiyayyar da wasu suke yi masa, Yahudawa kenan, suka aibata shi da abin da ba zan iya faɗa ba. To Shehu radiyallahu anhu sai yayi kama da Annabi Isa ta wannan jawabin. Akwai waɗanda saboda tsananin soyayyar Shehu sun yi guluwi, akwai waɗanda saboda tsananin ƙiyayyar Shehu su ma sun yi guluwi a ƙiyayya. Sai Shehu radiyallahu anhu ce, to ni ɗin nan ina nan a wani matsayi irin na Annabi Isa, wanda ya ce guluwi dan soyayya a kaina bai cutar da ni komai ba, ko da zai faɗi abin da zai faɗa a kaina. Ai an faɗi irin haka akan Annabi Isa, amma ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba. Abin da ya fara faɗa kenan. Sai shi ce ni ma zan maimaita muku, inni Ubaidullahi atlu kitabahu. Ni Allah ba littafi ya bani ba, saboda ni ba annabi ba ne. Shi kam Abdullahi atani alkitaba. To ni tunda ba littafi Allah ba dan ni ba annabi ba ne, ina da annabin da aka ba littafi, to ina kan littafin nashi. Shine dalilin wannan. Da huwa al-abdu haqqan. Shi Ibrahim bawa ne na Allah da gaske. Sai Shehu Barzak ya ce ghaira anni jahiltu, ko da ni din ban sai Shehu Ibrahim. To shi ne faɗa wannan, ya ce mu tambaye shi wane ne Shehu fa sanni alil Inyasi, amma ya ce ghaira anni jahiltu. Ya ce dalili wa ma Arafa al Inyasi illa kawami, cikakku ne suke sanin Shehu Ibrahim. Ya ci gaba da bayani, ƙarshe sai ce tawaqqafuna Abdurrazzaqi wala tazid fa mawqifu man la yuhsinu al-awma sahil. Da haka idan magana cikin Shehu, Maulana Shehu Abdurrazzaqi wa Jalil Barhama sai ce sai kawalu ina ya ire-iren mu, wanda idan waɗannan masanan shehun sun haɗu ko kusa da a tuno mu a wurin ba zai yi ba. Da haka wannan ya ɗan sanya ni na ɗan samu a tsorata da firgici. To amma dai abin da ba za ka same shi duka ba, bai kamata kuma ka haƙura ka bar shi duka ba, sai ka ɗan jefa guganka, ɗan abin da ya zo maka ya ji ita bi mil'iha yawman fa yawman ya ji ita bi ham'atin wa qalil ma'i. Da haka wannan ne dalilin da ya sanya na amsa cewa zan iya yin magana a kai, kuma ina neman madadi daga Shehu radiyallahu anhu, wanda daman tuni ya faɗa mana falaltu shabatul mu'tadina wa talama uqaddidu adhanan li idraki maqsadi. Muna fata Shehu radiyallahu anhu ya sanya mu cikin waɗanda zai watsa kwakwalansu, ya goge, ya wasa dan su iya gane manufan Shehu radiyallahu anhu. Wannan muhabara, kamar yadda aka faɗa, a daurin Shehu radiyallahu anhu cikin tabbatar da zaman lafiya da aminci. Na yi sanya ta akan muƙaddima ko muƙaddama da mihiwar guda uku. A cikin muƙaddima na ɗan yi magana akan muhimmanci shi kanshi wannan maudu'in, da menene dalilin da yasa aka zaɓi maudu'in a matsayin abin da za a tattauna. A mihiwar na farko sai na yi magana kaɗan sosai akan tarihin Shehu radiyallahu anhu, wanda gaskiya alhamdulillah. Maulana, barkanku da shigowa. Allah ya ƙara yarda. A minuwar na farko na yi ɗan magana kaɗan akan tarihin Shehu. To amma na mai da hankali a cikin tarihin alaƙar Shehu da maudu'i. A minuwar na biyu na yi magana akan duk aikin da za ka yi sai kana da manhajin da ka ɗora aikin, manhajin da za ka bi don ka isa, sai kana da kubba. Wani irin manhaji Shehu ya bi domin ganin ya tabbatar da wannan hadafin nashi? Mihiwar na uku, na ambaci shaidu da za su tabbatar wa duniya, ko masoyi ko maƙiyi ko ɗan ba ruwanmu, da in dai ya kalli wannan shaidun zai tabbatar da cewa Shehu radiyallahu anhu ya yi nasara, ya yi nasara a cikin wannan hadafin nashi da kuma manhajin da ya bi, haƙiƙa ya isa zuwa ga muradin shi. Sai a marufi, wanda shi kuma kawai na tunatar da mu a hadaf na Shehu gaba ɗayansu. Menene hadafin Shehu radiyallahu anhu? A menene hadafin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, al-ahdaful amma. Akwai dalilin da yasa na kawo wannan a khatima, in na zo magana akan shi zan yi bayani insha Allah, in lokaci bai ƙwace ba. Muna maraba da zuwan maulanmu, shugaban majalisar shura na ƙasa gabaki ɗaya, Maulana Khalifa Sheikh Sani Shehu Mai Hula, Allah ya ƙara musu yarda. Muqaddama ta akan ahammiyatul mawdu'i wa sabab ikhtiyarihi. Menene muhimmancin wannan mawdu'i? Wani dalili ne ya sanya aka zaɓi a yi magana akan wannan mawdu'i? Ko da yake waɗanda suka zaɓin ba su suka faɗa mun ba, amma na yi zaton zai zama wannan yana daga cikin mafi ƙarfin dalilan da ya sa aka zaɓi mawdu'i. Na farko, shi zaman lafiya ni'ima ce wanda idan ka cire ni'iman musulunci, ni'iman addini, za mu iya cewa ita ce mafi girman ni'ima. Domin kai idan ma muka kalla muka yi, ba zan ce ta fi ni'imar addini ba, har abada ba zan faɗa ba, amma za mu iya cewa shi kanshi ni'imar addinin yana samun mazauni ne a kanta. Domin Alƙur'ani da ya tunatar da mu ni'imar da ya yi wa Ƙuraishawa ta zaman lafiya, sai da ya faɗa mana ya ce: "Fal ya'budu rabb hadhal bait." Yanzu ku zo ku bauta ma ubangijin wannan ɗaki. Don me? Saboda ya waffara muku dalilan da za su ba ku dama ku yi bauta. At'amakum min ju'in wa amanakum min khawfin. Ko fal ya'budu rabb hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Tunda Allah ya ba ku zaman lafiya, ya ba ku ƙoshi, to abin da zai bi bayan ku bauta masa. Ba mu ce bautar tana kan sai an samu zaman lafiya an kaurace mai yunwa ba, amma dai za mu san idan ba zaman lafiya, mafi girman rukuni a addini shine sallah. To tana iya rasa mafi yawan sharuɗanta na nutsuwa, na kallon alƙibla, na karatun Fatiha, na ruku'u akan hai'ashi, na sujudi akan hai'ashi, idan ana cikin halin firgici. Domin har a guje za a iya. To amma me ya sanya yanzu sallah ta haƙura da duk wannan sharuɗan? Ba a samu zaman lafiya ba. Ashe zaman lafiya za mu iya cewa shine mafi girman ni'ima bayan addini. Sannan mu sani duk abin da kaga yayi ko menene, to zaman lafiya ne ya ba da gudunmawa yayi. Domin idan al'umma ba sa zaune lafiya, to haƙiƙa zai zama ba abin da zai yi. Wannan abin na addini ne ko na rayuwa ne, ba zai yi ba. Shi ya sanya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa al'umma gori, ko in ce tunatar da su ni'imar addini, irin haka kuma ya tunatar da su ni'imar zaman lafiya da ya ba su. A wannan idan muka kalli haka, kamar ana so a ce mana wannan maudu'in na zaman lafiya, duk wata harka da kasa a gaba, to ba za ta yi ba sai wannan din ya samu. Idan kuwa haka ne, kowa yana da harkar da ya sa a gaba, ashe dukkan mu mu haɗu mu ga ya za mu iya ba da gudunmuwa wajen samar da zaman lafiya. Muhimmanci kenan. Amma dalilin zaɓen maudu'in, a zatona dalilai za su iya zama da yawa, amma dalili guda biyu kaɗai kaɗai sun isa su sanya a zaɓi wannan maudu'in a irin wannan lokaci. Na farko, halin da ƙasa take ciki a yankuna mabambanta. Rashin zaman lafiyan yana nema ya zame mana ƙalubale wanda kullum yana mayar da mu baya a zamantakewa na ƙasa da komai. Ba zan shiga wannan da tafasil ba saboda dalilai da yawa, amma dai na yarda, na san kowa kuma zai yarda da ni cewa rashin zaman lafiya da muke fuskanta yana mayar da mu baya a cikin komai. To ɗaya kenan. Na biyu, tun da muna cikin wannan halin na rashin aminci, to wace shakhsiyya ce muka sani a kusa-kusa wadda ta zo ta ɗora mutane akan maida su kan haƙƙaƙa zaman lafiya ɗin da salama kuma ta yi nasara? Za mu iya cewa ba wata shakhsiyya da muka sani wanda a cikin mudda yasira na lokaci ya iya ɗaukar al'umma daga inda ya ɗauke su, ya dirar da su akan jujul amani kamar Shehu radiyallahu anhu. To sai ya zama na ashe sai mu tsaya mu kalla wani hanyoyi ya bi domin ya isa zuwa ga wannan nasarar da duniya ta shaida cewa ya yi nasara. To yana zaton yana ɗaya daga cikin dalilai da yasa aka zaɓi wannan maudu'in, cewa muna da buƙatar zaman lafiyan yanzu saboda halin da muke ciki. Sannan mun yi imani cewa da za a kalli rayuwar Shehu radiyallahu anhu ta janibin yadda ya ba da gudunmuwa wajen a samar da zaman lafiya, to da an samu zaman lafiya. To tun da haka ne sai aka zaɓi wannan maudu'in. A wannan akan muqaddima ta kenan. Da na shiga almihwar al-awwal, na yi magana nubza muktasara an hayati Sheikh radiyallahu anhu. A taƙaice na fara wannan kamar yadda nace na alakanta hatta shi kanshi magana da zan yi akan rayuwar Shehu da shi kanshi mas'alan wannan maudu'i din na tsaro. A Shehu radiyallahu anhu, kamar yadda muka sani, a salsalar shi tana komawa ne zuwa ga ɗaya daga cikin sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma wanda asalin su Larabawa ne, fiyo Larabawa, saboda da asalin kabilan daga kabilan Himyar ne, wanda mun sani su ne al'arabul ariba, Larabawa ne na asali. To amma aka samu Shehu radiyallahu anhu a yankin baƙaƙen fata, a yankin Senegal. Farkon wanda ya fara sauka wannan yankin daga kakannin Shehu, kamar yadda tarihi ya faɗa mana, ya taho ne daga Almagribul Arabi. Ban kawo kuma menene dalilin su zuwa Almagribul Arabi din ba, amma dai daga Almagribul Arabi kakan Shehu radiyallahu anhu, wanda ina zaton shine kakan shi na shida ko na bakwai, a Sayyid Ridal Arabi, Al-Amir Ridal Arabi, shine wanda ya fara baro Almagribul Arabi ya zo ziyara yankin Senegal, yankin Futa. Ya zo ba da niyyar zama ba, amma salahar shi da nagartar shi ya sanya mutanen yankin suka nemi su yi duk dubarar da za su yi su zaunar da shi, don ba sa so bako irin wannan mai albarka ya zo ya tafi. Ƙarshe aka ba shi auren ɗaya daga cikin ya mafi darajar nasaba da ɗabi'a da kyawun halaye, ita ce wanda ake cewa a Sayyida Jaila. A ko da yake hilan su na zaunar da shi al'imamu Al'amir Ridal Arabi bai tabbata ba, ya dai aure ta, an samu rabuwa tsakaninsu, amma dai ya ce shi zai koma yankin da ya fito. Don haka ya koma, sai ya bar ɗan da aka haifa da wannan iyalin tashi. Babban abu da ya fi ɗaukar hankali na a wannan gaba shi da zai tafi sai ya ɗauki Alƙur'ani. Ya ɗan nashi yana yaro jariri, zai koma sai ya ɗauki Alƙur'ani sai ya bayar, sai ce wannan musahafin na wannan yaron ne, da shi nake so ya koyi Alƙur'ani. Wannan kaɗai zai haska mana alaƙar Shehu da addini ga dajiyar alaƙa ce. In dai har wani daga cikin tsatsansu zai zama ba abin da zai yi wa ɗan shi wasici, zai bar ɗa jariri a wurin da ba dangin uba, amma bai tanadi wata dukiya ba, bai tanadi wata jama'a da za su tsara masa wannan ɗan ba, abin da ya ba da a matsayin wasici shi ga wannan ɗan Alƙur'ani. Alƙur'ani. Sun ci gaba da zama a yankin Futa har wajejen shekara 1800 da wani abu. Akwai wani Mujahid, wato wanda yana harkan jihadi a yankin Sini Salo, ana ce masa Alƙabi Mabaja Huba. Yana da labarin wannan usra ta su Shehu radiyallahu anhu. Kuma a lokacin akwai kakan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, a Sheikh Muhammad Al-Amin, a Sheikh Muhammad, mahaifin Sheikh Alhaji Abdullahi, Sheikh Muhammad Yas. Sai Alƙadi Mabaja Huba ya rubuta wasiƙa ya aika masa: ina da labarinka da nagartanka da kishinka zuwa ga addini. Akwai wani yanki da ya fi buƙatanka yanzu, shine yankin da muke akwai maguzawa da yawa. Halin da ake ciki yanzu muna jihadi ma da su. Ina roƙonka ka zo ka yi tare da ni domin mu ci gaba, ka ƙarfafe ni cikin harkar jihadi.
Sai ya amsa masa, ya taho a lokacin tare da ɗan shi a Sheikh Alhaji Abdullahi, mahaifin Shehu radiyallahu anhu, yana da shekara 21, suka dawo yankin Sin Salo, wanda da ya zo ya kafa wata alƙarya sunanta Taiban Yasin, saboda sun Yasin ake ce musu. Na kau da kai daga asalin wannan lakabin, amma dai na ɗan rubuta wani abu a kan shi. Da ya zo ya ci gaba da sana da wannan al-mujahid alqadi Maba Jakuba har lokacin da alƙadi ya yi wafati. Ya zo tare da almajiran shi, kamar na faɗa, da ɗan shi Alhaji Abdullahi mahaifin Shehu, yana da shekara 21, suka ci gaba da wannan gwagwarmaya ta jihadi. Bayan wafatin shi alƙadi Maba Jakuba, ɗan shi ya halifance shi, shi Sheikh Muhammad Yas ya ci gaba da taimakon ɗan. Bayan nan ba daɗewa shi ma Sheikh Muhammad Yas radiyallahu anhu ya wafati, shi Abdullahi ya zo ya gaje shi cikin wannan hidima ta jihadi. An kai wata gaba wadda da ya ƙarshe Sheikh Alhaji Abdullahi ya tattara harkan wannan jihadin ya bari saboda wasu asbab, ban rubuta a nan ba, amma kila saboda dalilin muhadara kila zan ɗan tsinka wani abu akai kaɗan, dan wani zai, tunda mutane suke mushahadan mu yanzu, kowa zai ta tunanin menene dalili, ya an ce kun ce ya zo na jihadi, kuma kun ce da ƙarshe ya bari. Abin da ya faru da ƙarshe, abubuwa suka riƙa shigowa na damuwoyi a harkar jihadi, wanda da ƙarshe kuma sai koma akwai, ba zan tona ba saboda su ma ɓarayin wancan kar ya zama su masu riƙe da tutan da ake taimakawa, kar ya zama na yi wani abu da zai zama kamar wannan tuhuma a kansu. Kamar da abin da tarihi ya rubuta, an ɗan samu ɗan gyare-gyare ta hanyar waɗansu, tunda an fara jihadin ana yin nasara, in an yi nasara ana ɗan samu yar ganima da sauransu. To sai zamana waɗan bayan an gama da maguzawa, sai a samu wasu musulmi masu rauni, sai a ce su ma ai addinin su ba daidai ba ne, a je a far musu kawai, a dogara da wasu dalilai na kusakuran wasu al'ummar musulmi, a ce a je a far musu. Shi Alhaji Abdullahi ya ce ba zai yi ba, ai mu muna jihadi ne da watanniyu, ba da musulmi masu sako ba. Shi musulmi mai sako ba yaƙan shi ake ba, wa'azi ake yi mar. Idan aka na da gwamnati wa'azi bai yi ba, a tsaya a kama shi a masa hajji, a yi masa hukunci daidai da laifin shi, amma ba a je a yaƙe shi ba. To su jagororin suka nuna a wannan ai shi ma duk nau'in jihadi ne. To wannan ne dalilin da yasa shi Alhaji Abdullahi ya yi ijtizali. Wannan gabar muhimmiya ce. Shehu radiyallahu anhu, kun ji fa asalin da ya fito. Duk abin da ake gani, duk daɗin shi, duk yadda yake, in dai ya sauka daga hanyar manzon Allah, to daman tun a gado kakannin shehu ba su hawa. Akwai wata ɗabi'a ta Sheikh Alhaji Abdullahi da ya kamata ya ambata anan. Yana karantar da littattafai, malami ne da ke karantar da littattafai, amma daga ɗabi'an shi, duk littafin da zaka zo wurin shi ya karanta maka, to in wannan littafin ya ƙunshi wani umarni, to sai ya tabbatar yana aikata wannan umarni. In ya ƙunshi wani hani, sai ya tabbatar ya hannu kafin ya karantar da kai wannan littafin, domin yana ganin ba daidai ba ne ina malami in zo in ce maka Allah ya ce a yi kaza kuma annabi ya ce a yi kaza, ma ni ba na aikatawa. A'a, ya kamata in nuna maka da hali na kafin in sanar da kai da zance na. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu yake faɗa, shi daman abin da yayi na kiran mutane zuwa ga addini da abu uku ya kira mutane: taqazafahu al-ajwa'u sharqan wa maghriban yubinu al-huda fi'lan wa qalan wa hala. Ya karantar da aikin shi, ya karantar da zancen shi, ya karantar da halin shi. Daka gado yayi Shehu radiyallahu anhu daga wajen mahaifin shi. To wannan ta sanya yayi itizali, sai ya koma waccan alƙaryar da mahaifin shi ya kafa, ita ce Tsaiban Yasin, ya zauna ya ci gaba da karantarwa, ya ci gaba da tarbiyyantarwa. A nan ne inda aka haifi Shehu radiyallahu anhu. A Shehu radiyallahu anhu, kafin mu isa nan, akwai wani abu da ya ɗauka na darasi daga rayuwar mahaifin shi. Mahaifin Shehu, lokacin da Turawan Faransa suka zo, ya ƙi su matuƙar ƙi, ya fito na fito da su da gwargwadon abin da zai iya, saboda yana ganin wannan mutanen sun zo su yaɗa nasaranci ne kawai a ƙasashen musulmi. Don haka ya yi duk abin da zai yi domin ya daƙile wannan. To ashe Shehu radiyallahu anhu karatu yake yi. Yana daga abin da ya ɗauka na darasi a nan, da ya zo nashi manhajin, sai ya wata hutsa mughayira da abin da mahaifin shi ya tsara, domin wannan ƙiyayyar da shi Alhaji Abdullahi Ya nuna wa waɗancan mutanen da fito na fito da ya riƙa yi da su, babu mudarati, babu husnul siyasati a ciki, kawai kaifi ɗaya ya tafi. Wannan ta sanya sun takura rayuwar shi har ta kai sai da ya yi hijira ya bar garin shi zuwa Gambia sau biyu. Hijirar ta biyu ma ina zato shekara 1 ko shekara 2 kafin haihuwan Shehu radiyallahu anhu aka yi ta zuwa Gambia. Ƙarshe abubuwa sun yi ta faruwa tsakanin shi da Turawan mulkin mallaka, su kore shi, a samu a sasanta dawo. Ƙarshe akwai Sheikh Malik Sy, shi ya shiga tsakani da Shehu Abdullahi radiyallahu anhu da gwamnatin Faransa. Aka yi yarjejeniya, suka ce to sun yarda ya dawo, amma kar ya zauna a Ibn Yasin, ya dawo kusa da birni. Shine ya dawo wani gari da ake cewa Launa. Launa kusa da Kaulak ne, ko da yake kila ma zan iya cewa tun da ni kar in faɗa min dariya, ban taɓa zuwa ba. Kar in faɗa min dariya, amma ban taɓa zuwa ba. Tun da ban taɓa zuwa zan faɗa. Da na je yana daga abin da zan tsaya duk irin waɗannan mawaƙi ɗin sai na bibbi su. To ina zato kila waɗanda suka je za su ce Launa ta haɗe da Kaulak. Ina zato zai zama yanzu ta haɗe. To nan ne inda mahaifin Shehu ya zama na ƙarshe, a nan yayi wafati, Allah ya ƙara masa yarda. An haifi Shehu radiyallahu anhu shekara 1900 daidai kamar yadda kowa ya sani, ko kuma 1318 da 18. Wannan shine abin da ya fi shahara ko ya fi inganci, ko da yake an shaharantar da 320, amma ba shine mafi inganci ba. Mafi inganci shine da 18. Da ka koma Ruhul Adab za ka ƙara fitar da wannan karatun sosai yadda zai fita, domin Shehu radiyallahu anhu ya faɗa ya ce a lokacin da ya kammala Ruhul Adab ya ce fi ami 42 ba da salasi asharatin ma'ina, wato ya ce ya kammala Ruhul Adab shekara 1342, lokacin yana shekara 24. Akwai waɗanda suke kallon cewa shekara 21, wannan yana ƙara kawo wahami, yana cewa wali bani ida wa 20 sana ma'aziratan maqbulatan mustasana. Gaskiya ba baitin shi ba ne, ba baitin shi ba ne, baitin mai Akhdari ne. Daman a cikin Ruhul Adab duka baituka biyu ne, ba na Shehu ba, baituka biyu ne. Kuma sai da ya gaya maka ma kafin ya faɗa, sai da faɗa ba nashi ba ne, domin kan ya faɗi wani bani ihda wa 20 sana, sai da ya faɗa ya ce menene? Wa munshidan qawla fatal andabi, fatal andabi wa munshidan. Kaga yana haka yato zancen wannan shine wali bani ihda wa 20 sana. Sai baiti can na ƙarshe, wa laysa yusibu sawadul jismi baladatu fata, shi ma ya faɗa maka cewa ba nashi ba ne. Karkala fi hazal majalil amjadu khadimu Taha al-Hashimi Ahmadu al-Maliki Ahmadu, ko da wannan kenan. Da haka wannan dai a mafi inganci a haifi Shehu radiyallahu anhu 1318 ne, ko da yake in an ce da 20 ma duk ɗaya ne, mu ɗauki duk wanda muka ɗauka. Shehu radiyallahu anhu ya tashi a gaban mahaifan shi, kuma ya mana talhisin rayuwar shi duka. Idan muka ambaci baiti biyu na Konakiriya, ya gama mana talhisin yayi rayuwar shi. Kaji an ce ai wane ya tashi yana shekara kaza, ya karanta kaza, ya yi rayuwa iri kaza. Shehu gaba ɗaya ya haɗe mana, ya ce alhamdulillahi nasha'atu Tehran ma qultu fakhran bal naqtu shakira ma qad jalastu safihan wala ma ashab siwafuhu liqaumin ulama. Shikenan ya kare. Yace na gode wa Allah, ni kaga tunda na tashi tsarkakake na tashi. Yace ban faɗa dan in muku alfahari ba ne, na faɗa dan in gode wa Allah ga satar amsar abin da ya taimake ni na zama abin da na zama. Ma qattu jalastu safihan, tun da nake ban taɓa zama da wawa ba. In ka ga dama ka ɗauke shi safihan da ma'anan wawa mutlaqan, in ka ga dama ka yi masa ƙaidi da ayar Alƙur'ani cikin labarin Annabi Ibrahim, wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. To a nan idan ka ɗauki safihu din shine mai wasa da addini. To Shehu ya ce duk mutumin da na ga yana wasa da addini ba na zama da shi, ban taɓa haɗa majalisa da mai wasa da addini ba. Wannan ya taimake ni na tashi tsahirar. Ya ce sannan da na ƙaurace wa masu wasa da addini wawaye, Ba kuma ɗaki na shiga na zauna ba, sai zamana na abokanci masu ilimi. Shikenan. Ko gobe kana so ɗanka ya tashi da tarbiyya cikakkiya, ka kiyaye abu guda biyu: kar ka yarda ya zauna da mutanen banza, kar kuma ka nesantar da shi daga majalisin mutanen kirki. Shikenan. To wannan shine talhisi na ya Shehu ya tashi, ga yadda ya tashi radiyallahu anhu. A rayuwar Shehu a dunkule, rayuwa ce wadda aka yi ta shekara 75 mai cike da alkhairai waɗanda ba su da iyaka. An yada addini a duniya, ba a wata nahiya ko a wata ƙasa ko a wata jiha ba. An rubuta littattafan da har yanzu musulunci bai wadata daga barinsu ba. An haifi 'ya'ya masu albarka wanda suka ɗauki tutar wannan suke isar da ita. An yaye almajirai, mafi muhimmanci, an yaye almajirai waɗanda suka riƙe wannan amana a yadda aka danƙa musu, ba su gayyara ta ba, ba su baddala ta ba, su harrafa ta ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan rayuwar ta Shehu radiyallahu anhu ita ce muke cin albarkata. Muna fata na bayan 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 mu ma su ta cin albarkata, albarkan sahibul zikra radiyallahu ta'ala anhu. A wannan a taƙaice magana akan Shehu kenan. Idan muka shiga mihwar na biyu, shine manhajin da Shehu radiyallahu anhu ya bi domin ya haƙƙaƙa wannan ahdaf din nashi, shine maudu'i. Mu sani duk lokacin da kake son ka cimma wata manufa, to daidai yake fa da ka ce ina so in je gari kaza daga nan inda nake. Yadda mai son zuwa gari kaza sai ya nemi hanyar da za ta sada shi daga garin. Matukar ya kauce hanya, yau daga Kano ka ce Abuja nake son tafiya bayan azahar, to insha Allah ana so idan an ga ka tashi tafiya a ga kayi kudu. Daga inda kace kana son Abuja sai ka tashi tafiya haka kayi arewa, kila sai dai ka je Koza, amma dai ba Abuja ba. Tun daga manhaji ka faɗi. Da haka duk wanda yake da wani hadafi, to daga manhaji da kuka yake barinta. Da haka Shehu radiyallahu anhu yana so ya haƙƙaƙa ma'anar zaman lafiya da lumana, to lalle akwai manhajin da sai an takhdi'in shi sannan da isa. To suna da yawa, amma za mu ɗauki mafi muhimmanci. Abin da ya sa na yi tarkizi akan waɗannan lokaci dan Allah ya yanzu ne maudu'in ya fara, amma fa akwai wanda ni fa awa 2 ne lakcata, awa 2 ne lakcata. Now abin da yasa na yi tarkizi akan waɗannan, ba duk abin da Shehu ba ne radiyallahu anhu yayi in muka ce za mu kwaikwaya za mu iya. Wannan abin ai mukami ne. To idan irin tasrifi ne na mukami muna da shi, to amma akwai wasu abubuwa na majarin aqdar min wara'il asbab, akwai wasu asbab na zahiri waɗanda aka bi aka yi nasara. To waɗannan su na ambata. Waɗancan na tasrifi da mukami wannan matsayin su ne, kuma har yanzu suna kan yi, ba wai da intikalin su ila rafiqil a'la ba shikenan wannan ya yanke. Ai har yanzu ma cikin wannan muke tafiya. Ai ba dan da wannan madadin nasu ba da wannan mukamin, ai mu din da ba mu samu kanmu ba. A dan haka daga ciki abu na farko, ba za ka taɓa samar da al'umma, community amintacce ba sai ka ilmantar da matasan da za su taso, sai ka ilmantar da matasa, domin kullum da jahilci da ta'addanci waje halin ne fi umla wahida, ba za ka taɓa raba su. Zaman lafiya ba zai taɓa yiwa sai da ilimi ba. Don haka abu na farko da Shehu radiyallahu anhu ya fara yi shine kafa makaranta a Madina Kaula, wanda mu sani wannan makarantar malamin ta na farko da ya zauna ya fara karantarwa shine Shehu radiyallahu anhu. Lokacin da aka kawo mutane daga Misra, Larabawa, su riƙe makarantar, a cikin huɗu shi ta tarbansu da yayi ya faɗi wannan maganar, ya ce na so a ce kun iske ni da ƙarfi na da mai sauƙin uzuri, zan ce rangwamen uzurori, ku ga yadda ni da kaina ne nake zaunawa in zaunar da yara, in karantar da su da Alkur'ani, in kuma karantar da su a dirasatul Islamiyya. Shehu shi ya fara da kanshi. Abubuwa suka fara yin yawa, ba tashi yayi bai tafi uzurin, sai ya bar makarantar ta mutu. Bai daga kafar shi ba zuwa ga kowane uzuri sai da ya tabbatar duk inda ya tafi wannan makarantar da ya tana nan, wannan makarantar tana nan. Shi ya sanya ya ɗauko malamai Akwai Sheikh Muhammadu Rabbani, wanda musamman Shehu radiyallahu anhu ya ɗauko shi tare da 'ya'yan shi ya dawo da su Madina Kaulak. Aikin su karantar da Alƙur'ani. Su sai da Maryam, Allah ya ƙara musu yarda, da kanta ta faɗa, ta ce ita ma a wurin shi ta kammala haddan Alƙur'ani. Don haka wannan makarantar, sannan ya ɗauko Sheikh Ahmad Cham, ya ce shi kuma dukkan wasu durus a dirasatul islamiyya ya ɗauka ci gaba da karantarwa. Sai Shehu Ibrahim ya ce amma ni har yanzu akwai wasu abubuwa ka rage, ni zan yi. Shi yake tafsirin Alƙur'ani, shi yake karantar da tafsirin Alƙur'ani da kanshi, shi yake karantar da Muktasar Khalil da kanshi, shi yake karantar da abin da ya shafi luga, duk littattafan luga shi yake karantarwa, shi yake karantar da Bukhari. Dan haka Shehu radiyallahu anhu makaranta ya samar tsararriya wadda za a fara daga alif an baki zuwa ƙarshen ƙurewan karatu. Ba wata marhala ba ce idan ka yi za a sake ka, a'a, daga bidaya ila nihaya haka ya kafa. Kuma Shehu radiyallahu anhu duk inda ya tafi a duniya, to wannan makarantar da wannan Madina tashi tana cikin zuciyar shi, tana cikin zuciyar shi. Shi ya sanya muka ji shi a Rihilar Konakiriya, ya tafi, ya tafi, ya yi nisa, amma abin da yake cewa yana roƙon Allah na cewa tujiuni ila maghanima wa ajbir al-kasra bi ami budur indaha rabbi aya rabbi fala tadarha wiyatan. 61 da Jami'atul Qarawiyyin ta fara ba shi scholarship 1961, don ya samu scholarship daga wata ƙasa ta waje. 1961 ya ta fara samu. Jami'atul Qarawiyyin ita ta fara bashi scholarship na mutum 10. Wannan ma dan Allah mu ji da kyau. Wannan shine Shehu radiyallahu anhu. Sai ya raba biyu, rabi sai ya ɗauki 'ya'yan shi su biyar, rabi sai ce 'ya'yan almajirai zai ɗauka mutum biyar. Wannan wanda yake faɗa min wannan labarin ba a rubutu da gani ba. Akwai Ustaz Umar Yan wanda ya rubuta sharhin Nurul Basar, ya yi wani littafi Kasul Asar. Shi ya bani labarin nan da kanshi, kuma ya ɗauki kwafin littafin ya bani. Ya ce mu ne mutane na farko da shehu ya fara fiddawa ƙasar waje. Ya ce mutum 10 aka bashi a Ƙarawiyin. Ya ce biyar 'ya'yan shi, biyar sai ce 'ya'yan almajirai. Ce ni ina cikin 'ya'yan almajiran. Muka tafi Morocco. Ya ce duk abin da shehu ya riƙa mana tare yake mana. Ya ce ko kuɗi ya aiko sai ya haɗo wannan kuɗin da rubutu, wasiƙa rubutacciya, cewa ga kuɗi kaza na aiko, kuma ina muku wasici ku raba daidai, kar na wani ya fi na wani. Ustaz Umar Yan shi ya faɗa mun wannan baki da baki. To tun daga wannan 1961 ɗin, shekara da ta zagayo sai Masar suka bashi scholarship Azhar 1962. To har wafatin shehu bai daina tura ɗalibai su je su samu sakafa ba. Da haka me nake nufi? Mu kafa makarantu ingantattu, ko da za mu ɗauko malamai daga waje, shehu ya yi haka. Mu ɗauki namu mu tura su wasu makarantu ingantattu wanda za su samu sakafa don su dawo su amfani mujtama, shehu ya yi haka. Kuma dama abin da ya rubuta musu a takarda da za su tafi har kenan.
Yace ina so ku dawo, a cikin ku akwai malamai, a cikin ku akwai alƙalai, a cikin ku akwai masu fatawa, a cikin ku akwai limamai dukkan ƙarshe. Yace kai ba fa ina so in kun je kun yi karatu kawai ku je ku karanta ku haddace Qur'ani kawai ku ce ya isa haka nan ba, shikenan. Ku yi tafsiri ku ce ya isa haka nan, ku yi fiqh ku ce ya isa. A'a, har ilmomin zamani ɗin nan wanda ake wa al'umma barazana da shi, irin ilmomi na science da ilmomi na kowane ɓangare dai na rayuwa, ya ce ina so ku je ku koyo. To wannan abu na ɗaya kenan a gurguje, saboda an ce mun lokaci yayi, ni ne dai ban abun nan ba. Sai abu na biyu shine tarbiyyar mu, tarbiyya ta ruhi. Shehu radiyallahu anhu da ya tsaya ya kalli cewa tsakanin zuciyar da ta rayu da zikirin Allah da ɓanna ba za su taɓa haɗuwa ba. Duk zuciyar da kaga ta iya yin ɓanna, to ba ta samu tarbiyya ta zikiri ba ne. Shehu ya gane haka a cikin Alƙur'ani lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala cewa mala'iku zan halicci ɗan Adam, Annabi Adamu ko a wa qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha, kaga man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Mu kalli wannan Annabi Adamu alaihi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce shi ba a irin kiran mala'iku ya halicce shi ba. Su mala'iku yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, dare da rana suna zikiri. Wannan zikirin ya ba su duk tsaron da suke da shi. Shi yasa da suka ga Annabi Adamu ba irin wannan tsarin ba, suka ce lallai in dai za a samu wata gaba wadda ba a raya ta da zikiri ba, to ɓanna za ta shigo, zub da jini zai shigo. To wannan ya sanya sai aka fahimci tsakanin zikirin Allah da ɓanna ba za su taɓa haɗuwa ba. Duk lokacin da ɗaya sauka, ɗaya zai bar wani. To sai Shehu radiyallahu anhu ya ɗan farar da muridan shi ga baki ɗaya, ya tattara su, ya shagalar da su da zikiri. Ba su da wani abu wanda ya wuce ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce shi ma dama aikin shi na farko yana ga mana kuna kiriya. Ya ce menene mabuɗin da'awata duka? Ya ce da na tsaya na kalli duniya gaba ɗaya, me na fara ce musu? Fa qultu la ilaha illallah Muhammadun arsalahu ilahu fa fada minni sirruhu fala ad yaqsiduni ma Arafa Allah as-samad. Kaga da zikiri ya fara da'awar shi. Kuma ya kamata dukkan mu mun san wannan cewa ko yau ko gobe da kaji an ce Malam Zakiru, wanda duk ya waiwayo cikin mutanen Shehu Ibrahim. Ba taɓa Malam Zakiru dan wani ɓangare waiwayo, ni ban taɓa ji ba da a can wajen Daura ban taɓa ji ba. Da ke ita Kano ko da mai kazo an fika kila za a iya samu a nan, a wajen Daura ba mu da wannan. Malam Zakiru, Maulana Malam Zakiru, wani ba almajirin Shehu Ibrahim ya na ma haka ne ko na Maulana, na Maulana, ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba. Sannan Shehu radiyallahu anhu ce rafatu liwa addini, da me ya daga tuta addini? Sai ce bizikri sarihan. Ai rafatu liwa addini sarihan bizikri, bai daga tutan addini da komai ba sai da zikirin Allah, da zikiri na daga tutan addini. Wa zikri wa wuddi kana fil qalbi rasikha, soyayya ta da annabi da ambatona da Allah da ambatona da manzon Allah, ya ce a cikin zuciya ne ya riga ya kafi. Shi yasa kuka ji ba inda za ku same ni ba tare da wannan ba. Wani wuri yake gaya mana alaikum bi hablillahi lil abdi wasiqan fa nahjun yunawi dhikra nahju shaqaqi fa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin aqulu na'am wurdi linaili safai fama fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghayrihi fa wurdi lida'il qalbi ko lida'il abdi ainu dawa'i. Wannan ambatan da nake wa Allah da nace kuma ku je ku yi ta zikiri, na yi maganin dukkan cuta ne, na maganin dukkan ɓanna. Da aka Shehu radiyallahu anhu ya sanya almajiran shi suka shagalta da zikiri har yau har gobe. In ka ga wani yana da'awa zuwa ga danganta kanshi da shehu amma yana iya ɓanna kowace iri, da Allah ka tambaye shi wace zawiya yake. In har ya iya faɗa maka sunan shehin zawiyar, da Allah kar ka yi kiwa, ka je ka tambaye shehin zawiyar, wanan nan ka san shi, yaushe rabon shi da zawiya wajen wazifa? Zai ce maka har an manta. Ya Shehu ya faɗa a cikin risalar shi ta Almuntaqim, ya faɗa, ya ce waɗannan da kuka gani sun shiga halin da suka shiga, ya ce hakan fa bai yuyu ba sai bayan da suka yanke suka bar mu suka tafi wata duniya. Ya ce lokacin zuciyarsu sai ta fara sha'awar sako. Sai ce amma waɗanda suke tare da mu ba su tafi ba, ba a nan muna tare da matasa ba sabbin jini.
Suna da mata, yaran mata, amma sun bar su, ko tuno su ba sa yi. Yace sai mun wa muridi izini mu ce ka san akwai wani haƙƙi na shari'a a wuyanka tun da ka aje iyali, ka je ka gansu mana. Yace ko izinin ma ba sa ɗauka illa ba'dal izini wal ikrahi, sai mun tilasta. Dan Allah dan Annabi, me ya mai da wannan matashin ya zama matar shi ta sunna ma in an ce je ka ganta sai an tilasta shi je zikiri, ya riƙe zawiya? Dan haka dole ne sai mun dawo da almajirai zawiya, mun tsare su sun yi ta zikiri, sannan ƙasa ta zauna lafiya. Duk in ka ga barna daga wani mai da'awan haɗuwa da Shehu, ya bar zawiya ne. To haka daga cikin hanyoyi da Shehu radiyallahu anhu ya bi wajen haƙaƙa wannan abu na uku da za a bata shine iya siyasa da ma'abota gwamnati. Kamar yadda na faɗa, Shehu ya ɗau darasi daga rayuwar mahaifin shi. To da ya zo, akwai wani marubuci ana ce masa Usman Khan, ya faɗa wani littafin shi Zamanin Ulama, yake cewa idan na ce muku Shehu Ibrahim ba a taɓa yin wani mutum da yake ƙin daular Faransa kamar shi ba, da masu mulkin mallaka kamar shi, ce ban yi mubalaga ba, ba taɓa yi ba. Sai ce amma ya yi abin cikin hikima. Ba wata fursa da Shehu ya samu wadda zai karya wannan daular wadda bai amfani da wannan fursar ba. Amma a farkon lamari me yayi? Farkon lamari sai nuna kamar suna tare, ba ya da damuwa da su. Har ya taɓa rubuta wata wasiƙa, ya ce yana kira ga dukkan malaman ƙasar Senegal su wato su ja kunnen masoyansu a daina saɓawa dokokin ƙasa. Dokokin nawaye? Na gwamnatin Faransa ne. Yace a daina saɓawa dokokin ƙasa. Yace dalili, su wannan masu riƙe da ƙasar ai sun san zahirin rayuwar duniya, kuma duk ƙoƙarin da suke yi ai suna ƙoƙari ne saboda ɗan adam ya rayu. To kaga anan wanda bai fahimta ba, wani zai ɗauki wannan wasiƙar, dan na gani akwai wanda ya ɗauke ta, wani maki Ɗahiru Mai Gari ya kawo ta cikin bahasin shi, ya yi ta maganganu a kai, wai yana so ya nuna wala'in Shehu ga daular Faransa. Bai sani ba ne, ko kuma ya sani kiyayya. Abin da yake faruwa, ya ce sun san zahirin rayuwar duniya, to ba su sani ba. Ya ce suna ta ƙoƙari wajen zamar da ƙasa lafiya. To da Allah duk wanda ya zo ce ku zauna lafiya, za ka ce ka kiya? Kamar yana isharantar da mutane a yi musu biyayya akan wannan tsarin, banda abin da ya shafi lamarin addini. Idan ya yi tafiya ƙasashen, Shehu radiyallahu anhu yakan je embassy na France a matsayin shi na baƙon Senegal, ga daular Faransa inda suke da wakilai, zai je ya gansu. Dan Allah ayi mu haƙuri, isa zauna kusa idawa, ayi mu afwa. To wannan dai Shehu radiyallahu anhu yayi amfani da wannan tsarin, amma sannu a hankali, sannu a hankali, yana tafiya yana musu ɓanna ta ƙasa, yana tafiya yana rarake ginin su ta ƙasa. Da aka kai gabar da ya fahimci yau idan ya fito ya tanka ƙarara, me ya faru kwai? Ai fitowa ya ce Ifriqiya lil Ifriqiyin, ya ce kowa ya san inda ya nufa, kowa ya san inda ya nufa. Don me? Ya gama tsarawa ta ƙasa, ya gama aikin shi ta ƙasa kaf. Suna ganin kaman ginin su ya cika, amma an rarake su daga foundation. Amma da fi bidayatul amr ya fito zai yi gaba da gaba da su, abin da ya faru da mahaifin shi shi zai faru da shi. Ai ilja'in shi zuwa ga hijira ya koma Gambia ko wani makamancin haka. Ina tuna mana cewa ina magana da maganar zahiri, na aje maganar muƙami ko tasarifi, shi yasa za ku ji lafazan nawa ina faɗa abin da mu za mu iya yi ne. To da haka mu ma idan muna ganin wata barna, kuma wannan abin da malaman aqida asha'ira ne masu kai ca ba a khuruj alal hukam, dan me fitowa a kansu zai iya sabbaba abin da yafi abin da ka fito gyarawan illa. Da haka mu koyi wannan daga usulubin Shehu, amma ba mu shiga gwamnati, ku ji da kyau, kuma ba mu ce za mu kwaikwayi Shehu ai yayi mu'amaloli da shugabannin ƙasashe, ya shiga gwamnati. Shehu bai shiga gwamnati dan a bashi kuɗi ya sai mota ba ne, bai shiga gwamnati dan a bashi kuɗi ya gina gida ba ne. A'a, ya shiga gwamnati dan ya samu damar da zai iya maida ta gwamnatin addini, ba gwamnatin da za ta bashi kuɗi ba. Da haka mu shiga gwamnati da tsarin ya za mu shiga gwamnati mu maida ta ta addini, ba ya za mu shiga gwamnati mu cika ajifunan mu da kuɗaɗe ba. A bambance tafiyar a wannan kenan. Kuma alhamdulillah shi yayi nasara akai, amma Gaba ta ƙarshe a wannan ɗin kafin in wuce, duk wannan sassaucin da yake wa gwamnatocin a wancan zamanin, tare da cewa gwamnatocin kafirai ne, yana musu sassauci ne akan abin da ya shafi bai taɓa ƙimar addini ba. Amma idan ya taɓa ƙimar addini, ya kake jin shehu? Ba za ka ji yana faɗa wa dama ya ce alinu liman yaqbul amina wa innani shadidun wa sa'abun id uqadu ila al-awa. Ai a lokacin da suka zo suka taɓa wani janabi na musulunci, ai fitowa yayi maganganu, yace na'am mustafal akwani laysa yaminu wa haqqi tajalli zati wa huwa yaminu wa qad ja'ana bizikri yansahu kullama ata qawluhu fal kardinalu yaminu. Ya zazzage shi, yace kai ba shi ba, kaza shaykhul babul mudallilu. Yace kai ba wani ƙaramin kadinan na wata coci ba, ogansu kwata kwata fafaroma ma maƙaryaci ne, yaftari ilahan suwal bari wa kaifa yakunu. To wannan shine manhajin da Shehu Abdullahi ta'ala ya bi. Ina nufin anan shi ma abin da zan ƙara tuna mana shine, duk yadda za mu yi wala'i wa wata gwamnati don kyautata mu'amala zuwa isa ga wani hadafi, ba kuma wannan yana nufin cewa wannan mutanen za su yi amfani da damar su taka addini ba kuma a ce a sanya musu idanu. Ahlan wa sahlan Maulana. Muna maraba da zuwa da Maulana Al-Khalifa Sayyidi Bashir bin Maulana Sheikh Tijjani Usman, Allah ya kara musu yarda. A wannan kenan. Abu na huɗu daga cikin manhajin hanyoyin da Shehu ya bi shine a hudubobin shi da muhadarorin shi. Kalla ma ka samu wata huduba ko wata muhadara ta Shehu wadda bai ja hankalin mabiya da su zauna lafiya ba. Da wahala ka samu. Amma daga cikin abin da na nakalto akwai hudubar shi da ya yi radiyallahu ta'ala anhu a Kaduna. Majalisin Kaduna ya yi shi 1971. Yana faɗa a cikin ta cikin Sarif Anam, ya ce amma al'amru rabi'u fa huwa al-hukuma fal insanu la yastati'u al-aysha munfaridan la ya'ishu al-insanu illa bayna an-nas la budda an yajtami'u hatta yakunu qaryatan wa yasta'inu bi ba'dihim ba'dan thumma tajtami'u al-qura hatta takuna baladan an-nasu idza ijtama'u la budda min zulmi ba'dihim ba'dan wa lihadha la budda min al-hukuma. To ko abin da ya faɗa yayi magana doguwa, ban kwafo ta duka ba. Yace daga cikin nan abubuwan da yake muridai wasiti, sai ya kawo nukta ta ya ce magana hukumomi. Yace ku kula da lamarin hukumomi, shi dan adam ba zai iya rayuwa shi kadai ba, dole sai ya haɗu da wani shi. Yace duk ranar da aka haɗu kuwa dole sai wani ya zalunci wani. Ta ya za a iya daƙile wannan? Sai da hukuma. Sai magana da yawa akan wannan. Wannan idan aka bi yana nuna yadda bai nuna wa almajiran shi su rena hukuma ba. Kai hasali ma ya nuna musu ma daraja da matsayin hukumar ne don su ƙara girmama ta. Sannan a cikin wata hudubar shi da aka ambata da al'ina fi tadhkiri bi ni'ami rabbin nas, ya faɗi wani abu yana cewa lamma sharrafana Allah bi hadha al-islam falnatamassak bihi haqiqatan zahiran wa batinan. La aqulu faqat al-islam mushaqqun min as-salam, bal nahnu muslimuna musalimuna li jami'il khalq, la nu'adi ahadan, لأن اسم ديننا الإسلام وهو مشتق من السلام وتحيتنا السلام عليكم. Shi ma ne yayi magana doguwa, yace mu ƙara godewa Allah da Allah ya tashi zaba mana addini, sai zaba mana addini mai sunan zaman lafiya. Yace ba zan ce muku shi addini kawai a riko da zahirin addini, ce a'a, mu al'umma mu abinda muke ta sake tasowa. Ai sai na yawa na biyu a yashe mun. To wannan ma dai shi ma dai ana ta ɗaga mun hannu. Abu na ƙarshe da na rubuta ba iyakarsu kenan ba, shine wasiyoyi musamman. Akwai bambanci tsakanin ka zo majalisi ka wani magana da kuma ka keɓance ta ka rubuta ka aika dan a karanta matsayin wasiya. To shehu bayan yayi isar da saƙon zaman lafiya a hudubobin shi da muhadarat, musamman yayi rubutu ya wanzar da shi ga dukkan almajiran shi. A kasidar shin nan da dukkaninmu mun santa, waliyukum awliya Allahi iz makaru makaran huwa Allahu mawlal khalqi. A cikin tafa abin da shehu yake cewa Allah Allah ya qaumi fala abadan tuqas bikum fitnatun bisabri fantasiru.
La tashtimu abadan, la tadribu abadan, wa in duribtum fasabrun innakum subur. Yace ga wasiya bayan ya doguwar magana, ya ce duk abin da za a muku dan Allah, ina hada ku da Allah, ina hada ku da Allah, kar a yi amfani da ku a tada fitina. Ka lura da duk a Shehu yana magana wajen ibara, bai ce kar ku tada fitina ba, ya san almajiran shi tarbiyyar da ya musu tun jiya ba za su tada fitina ba. A yanzu ku din ba ku tada fitina ba, to kar a yi amfani da ku a tada. Dan Allah ka bi shi ba maganan kar muridin shi ya tada fitina ba, ya san ba zai tada ba har abada, amma a yi amfani da kai ma a tada ta ne yake hanawa. Fala abadan tukan dukkan fitina. Yake cewa ko zagin ka aka yi karkarama, ko bugon ka aka yi karkarama, ka yi haƙuri. Yau ko Bahaushe ba ya faɗa ba? Bahaushe ya ce mutum ɗaya baya faɗa, da Allah ko yana yi. Sai aka zo aka zage ka sai kai shiru, sai aka buge ka kawai sai kan shafe kai gaba. Da Allah mafaɗacin me zai bayan wannan? Sai ya yi haƙuri. Da shi mai faɗa ne, kai mai haƙuri ne. Da ya zo wurinka ya yi ƙoƙari ka tashi daga mai haƙuri ka koma mai faɗa. Da kai aiki sai tashi daga mai faɗa ya koma mai haƙuri. Ba sai ko an gane ba. Da haka duk lokacin da mafaɗaci ya zo wajen ɗan fayar Shehu, yana so ne ya kawo masa tallar tashi hajar ta faɗa, yana so ka bar taka hajar ta haƙuri ka sayi tashi. To ka yi ƙoƙari ka sai da maka tashi, ka sai da mishi taka ta haƙuri. In ka ƙyale shi dole zai haƙuri shi ma, wato yanzu ya koyi haƙuri a wurinka. To wannan shi ma na daga abin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yayi wajen tabbatar da al'umman shi, masoyan shi, mabiyan shi, da dukkan waɗanda suke sauraren shi, kuma in sun saurara suke bi hanyoyin da ya bi wajen haƙƙaƙa wannan. Daga ƙarshe, dalilai ko shaidu da za su tabbatar da nasarar wannan da'awar ta Shehu suna da yawa su ma, tunda ana ta ɗaga mu hannu, wannan kawai zan kama sunayen. Na farko, yadda ya alaƙa da ƙasashen duniya. Farko ma tun daga alaƙan shi da daular Faransa ɗin, har ta kai akwai lokacin da aka fitar da wani ƙarar saboda wasu dalilai. Wannan gwamnatin lokacin ta mulkin mallaka ta Faransa suka ce sun yanke wani lokaci kar masallacin da aka yi sallar Juma'a Senegal duka, amma shi Ibrahim shi kaɗai kuma ba da faɗa ba. Wannan yana nuna inda wani abu da a ce yana da wata matsala ko an shaide shi da tada hankali, ba zai yiwu ba a ce gwamnati ta hana sallar Juma'a a ƙasa duka, kai ka zauna lafiya. Yin da yayi ya zauna lafiya dilala ce da ke nuna cewa yayi nasara, yayi nasara. Kuma daman na tuna mana ɗazu na faɗa mana cewa yana yin kyautata musu ko yana musu husnul siyasati ne a cikin abin da bai taɓa addini ba. Daga cikin alaƙoƙin shi da ƙasashen duniya, yadda zaka ga har shugabannin ƙasashe suna tashi da ƙasarsu su je Senegal, ba ziyarar gwamnatin ƙasar ba, ziyarar Shehu Ibrahim. Yakubu Gowon misali ne a duniya. Ministoci, manyan shugabannin tsaro, masu mukaman gwamnati kala-kala sun je Senegal, ba suna ziyarar gwamnati yar uwarsu ba ne, suna masu ziyarar Shehu Ibrahim. Ya zo ƙasashen duniya, ba inda bai je ba a ƙasashen duniya, ya haɗu da shugabanni suka girmama shi, ƙasashen Larabawa, ƙasashen Afirka, har irin su China, ƙasashen da ba musulmi ba. Har na samu wani labari an ce, in ya inganta ban tabbatar ba, akwai motar shugaban Amerika tana gidan Shehu radiyallahu anhu, motar John Kennedy. In ya inganta, yana ji yan uwa suna faɗin wannan, ya ba Kwame Nkrumah ita, Kwame Nkrumah ba Shehu. In wannan yana nuni zuwa ga wani abu, kyakkyawar shaidar da suka yi masa na cewa shi ba matsala ba ne a cikin tsaro, shi ya sanya dan ba zai taɓa yiwa gwamnati ta riƙa girmama mutumin da aka san bai tada hairani ba ne. Nasarar shi ta sanya ya samu kusanci dukkan waɗannan gwamnatocin. Kuma mu a Najeriya babban shaida ne. Maulana Shehu Dahiru Bauchi yana yawan faɗa, yakan ce mu ƴan faira da an gama muna taro sai a ce no trouble, saboda shehun mu ya koya mana mu ba ƴan tada hankali ba ne ba. Daga ciki a yaƙin Biyafara ya isa ya zama misali na nasarar Shehu, nasarar Shehu a tabbatar da zaman lafiya. Ta kai ba wai shi ko almajiran shi su rigima ba, in ma wasu suka balle da rigima, to yana da fikira da tsarin da zai iya kawo ƙarshen wannan matsalar. Abinda sojoji suka kasa, manyan masana tsaron ƙasa suka kasa, amma da aka hada da Shehu radiyallahu anhu, da albarkar Shehu radiyallahu anhu, yaƙin Biyafara ya zo ƙarshe. Wannan kaɗan daga cikin dalilai ko shaidu da za su tabbatar mana da cewa a Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya yi nasara a cikin wannan da'awa tashi. Tun ɗaza na ɗaga min hannu, akwai nukɗa ta ƙarshe wadda na so in yi magana a kanta, shine a khatima na kawo ahdaf al'amma na da'awan Shehu radiyallahu anhu.
To amma lokaci ba zai bada mu yi bayani akai ba. Muna fata duk waɗanda suka shigo wannan taro, Allah tabaraka wa ta'ala ya mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma a yafe mun tsawaitawa da na yi tun da ana nuna mun lokaci, amma gaskiya idan na yanke a lokacin da ake nuna mun, to ban ba maudu'in haƙƙin shi ba, ko da yake yanzu ma ban ba shi haƙƙin shi ba. To amma dai kamar yadda aka ce, ma la yudraku kulluhu la yudraku jilluhu. Manyan shehannan mu, iyayen mu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kara musu yarda, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya idanuwansu da mu albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Majma'u ahbabi Sheikh, Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya shiga lamarin su, Allah ya tsaya musu albarkan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.